Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata. Gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kamar da ka sani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta murza leda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, inda Arsenal ta ƙara barin maki a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, wanda hakan na nuni da cewa da yiwuwar dama ta buɗe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ci gaba da jan zaranta a saman wannan teburi har ma ta kai ga matakin lashe wannan kofi, tunda ana tafiya ne Arsenal tana ci gaba da barin maki ƙwarai da gaske a wannan gasa. Za mu dubi karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ƙwarai da gaske, dan har yanzu ana nan ana tafka muhawara dangane da bugun da kai sai mai tsaron gida da da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal har ma da mai horas da ita Mikel Arteta suke sanya alamun tambaya dangane da lamarin ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, za mu dubi kalamai daga sassa daban-daban kan wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da Brighton ta samu, wanda ɗan wasanta Joao Pedro ya zira wannan ƙwallo a raga a karawan da Arsenal ta yi barin maki wasa da suka fafata da Brighton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton din a filin wasa na Amex ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wannan wasa, daga nan dole mu dangana sauran wasanni da aka fafata a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. City ta samu nasara a jerin wasanni guda biyu karo na farko kusan cikin kwanaki 70 kamar da bayanai suka tabbatar. Nasarori a jerin wasanni guda biyu ba City ta samu a daidai wannan lokaci sama da me kwanaki 70 shine abin da nake faɗa a daidai wannan lokaci tsakaninsu da lokaci na ƙarshe da suka samu nasarori a jerin wasanni guda biyu a wannan gasa na cin kofin Premier. Kaga ko dole mu tsunduma karawansu da West Ham United magashin menene abin da ya faru, ya akai, wace irin rawa ne Erling Braut Haaland ya taka, wace irin rawa ne dan wasa Savinho shi ma ya taka, domin ganin cewa a ƙarshe City ta kwashi maki uku a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a filin wasa na Etihad a daidai wannan gabar. Mu dubi kalaman jerin 'yan wasan ta musamman Kevin De Bruyne da ma mai horaswa Pep Guardiola a daidai wannan lokaci da City take ganin cewar wannan shekara ta 2025 shine shekaran da za su farfado da karsashin su su ci gaba da takarwa ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai insha Allah a cikin wannan tattaunawa idan ka kasance tare da ni, yayin da daga nan ko dole ne mu dangana wato sauran wasanni da aka fafata. Chelsea ma ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a filin wasa na Selhurst a daidai wannan lokaci. Chelsea ba suna ƙara jaddada mana cewar ba a san da mai horaswa Enzo Maresca ya bayar na cewar ba su shirya fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba, haka yake ƙwarai da gaske. Shine kawai bayani, suna ƙara jaddada mana ne kawai ana ci gaba da tafiya a daidai wannan lokaci. Amma za mu dubi karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace din insha Allah domin ganin cewar mun warware bayanai a wannan kara, mun kuma dubi menene abin da yake gaban ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda uku a wannan gasa na cin kofin Premier kafin mu je gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona ta tunkari Barbastro a gasar cin kofin wato Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya. Za mu dubi wannan kara, ko dai in ce za mu yi shawagi a cikin wannan kara dan ba amfanin mu ɓata lokacin mu akan Barcelona dan ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barbastro ƙwarai da gaske. Sai dai mu dubi bayanai da suke ci gaba da fitowa har yanzu kan lamarin Dani Olmo, saboda an samu sabbin bayanai a daidai wannan lokaci dangane da al'amarin Dani Olmo tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, fafutukar su na yin rajista wannan dan wasa a daidai wannan gabar. Za mu dubi wannan bayanai ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna domin ganin cewar mun kaka ga matakin abin da ake ciki kan wannan bayani ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayani da ya shafi lamarin ɗan wasa wato Trent Alexander-Arnold da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid insha Allah. Abbas Jagora ya kira ni a waya na gaya min na alƙawari in cika alƙawari na, nace zan cika insha Allah. Za mu dubi wannan bayani ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar domin mu warware zare da aba tare da duba na tsanaki kan wannan lamari na Trent Alexander-Arnold tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu dube shi insha Allah kuma za mu warware ta ɗaya bayan ɗaya dangane da lamarin Trent Alexander-Arnold a cikin sassanin Liverpool da ma Real Madrid, har ma da bayanai kan jan katin Vinicius Junior na ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya. Kaji murya na canja ko? Mura ne ga maka. Mura ne. Ina ga shugaban magoya bayan Manchester United IB ne ke tambaya na me yasa mura da yawa yake kama ni. Ina shan sanyi ne, yake masa to ba da wani sanyi nake sha ba dai, kawai dai dan kaɗan ne, kuma ka san yanzu dama ana sanyi. Iya dai yanda kake ɗan lallaɓa ni ma haka nake lallaɓa a gaskiya. Kawai dai haka dai abin yake zuwa ne shikenan. Kuma ni fa ba wani mutum ne wanda yake tsoron sanyi ba. Ni sanyi nake so ma in ga maka. Yawwa, na ma fi son a zo lokacin sanyi, na fi so komai ya zo da sanyin sa wallahi.
Amma kuma in mura ya kama ni, in ya tashi kama ni sai ya bani wahala sosai. Kaji yanzu murya na ta yi ƙato. Ina ganin mai kwai ne muke magana yake cewa zai kira ni ƙara min bayani dangane da wasu abubuwa da zan ɗan haɗa domin ganin cewar an samu mafita kan wannan lamari. Bari zan neme shi mu tattauna insha Allah. Ya manta ni, ina ga bai kira ni ba, amma ni zan kira shi. Za mu tattauna domin ganin cewar an samu mafita kan wannan lamari. Zai tafi yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya dawo. Eh, insha Allah. Amma dai za mu ci gaba da iya ƙoƙarin mu domin ganin cewar mun wurare bayani daga sassa daban-daban kan wasanni da ake ci gaba da fafatawa. To mu dangana cikin tattaunawar kai tsaye. Amma kafin sannan, Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Arsenal ta yi barin maki ai. Abawa Arsenal ta ɓarar da maki, turo saƙon sa yana ta bayani a ci gaba da menene menene, nace masa to shikenan. Kada ya damu. Za mu iya ƙoƙarin mu. Amma kuma kar ka manta, duk wanda iya Allah sai wanke. Ga ku ga Manchester United a ranar Lahadin nan ƙwarai da gaske. Za mu dubi wannan karama insha Allah bayan mun ɗaure jerin wasannin da aka fafata a daidai wannan lokaci. To, mu faro daga karawar Arsenal da Brighton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, filin wasa na Amex. Wannan filin wasa shekar bakuncin wannan kara, kuma Arsenal ta fara wasan da kyau. Ka san kowace ƙungiya idan ta fita daga gida ta je wajen gida, gidan abokan karawa, tana zuwa ne domin ganin cewar a farin farko ta yi yunkurin tare gidanta. Bayan ta tare gidanta da kyau, sai ta yi yunkurin zira ƙwallo kuma da wuri kafin abokan karawa wanda suke gida su samu kwanciyar hankali su kuma fahimci wannan wasa su shiga cikin sa. Dan gaskiya wannan mintuna 45 na farkon sun taka rawa, sun taka rawa a matakin da ƙungiyar ta kasance tana da 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiya da kuma kusan 'yan wasa biyu a gaba. Shine abin da Mikel Arteta ya amfani da shi, kuma hakan ta haifi ɗa mai ido ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ta Arsenal ta ma zira ƙwallo da wuri a wannan wasa, kuma ta shiga gaba a daidai lokacin da ya kamata ce ta shiga gaba a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Ana zira wannan ƙwallo da Ethan Nwaneri ya zira, na ce to lissafi ya kankama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan karawa, saboda sun sani babu wani ƙofar tafka kuskure a halin yanzu, saboda Liverpool ita ce ƙungiyar da ke saman teburi, kuma ƙungiya ce wanda fa sun sani idan ta samu nasara akan Manchester United suka barar da maki a wannan wasa akwai damuwa. Gashi sun barar Liverpool, kuma za mu ga yadda wasan ta zai kasance da Manchester United in ta kwafsa kuma ita ma shikenan. Amma dai a halin yanzu Arsenal tana ruwa tsandam. In ka ji ana ruwa to tana ruwa tsandam, a cikin ruwan ma a tsakiyar teku take, musamman a wannan fafutuka da lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ina ga Nuruddin ne bayan karkare wannan wasa ya zo na mun korafi, ya ce mu daina maganan wai Arsenal tana cikin jerin kungiyoyi da suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk magana ce ta banza, saboda yanayin da suka ba shi haushi a wannan wasa. Akwai takaici a cikin lamarin gaskiya. Bayan ƙoƙarin da suka yi a mintuna 45 na farko na tare gidansu da kyau, duk da sun dan kwafsa daga lokaci zuwa lokaci, Brighton ta samu dama ta gagar amfani da shi. Kaga sa'a ya zama na cewa yana tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kenan. Amma a ƙarshe mai abin ya kasance? Bayan hutun rabin lokaci da mai horaswa Fabian Hurzeler na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ya sauyi, ya cire jerin 'yan wasa, ya sako Georginio Rutter da kuma ɗan wasa wato Yankuba Minteh, wanda sun shigo sun tallafa ƙungiyar ta Brighton, sun sauya mata wasa gabaki ɗaya, ta kuma sanya matsin lamba akan Arsenal. Arsenal bata kai harin da mai tsaron raga ture ba a mintuna na 45 na biyun nan sai da aka kai minti 75. Wannan ƙwallon da Declan Rice din ya buga mai tsaron raga ya kama shine ƙwallo na farko da Arsenal ta kai harin zara ƙwallo. Nace to ta ina rayuwa zai yiwu a haka? Duk da a mintuna 45 na farko ya kamata mu jinjina wa ɗan wasa Ethan Nwaneri, tunda ba dawo da shi mintuna 45 na biyun ba. Wannan ƙwallon da ya zira ƙwallo ne mai matuƙar kyau ƙwarai da gaske, ƙwallo ne wanda ta sanya Arsenal akan matakin da suke buƙata. Kuma idan ka duba da kyau ma zaka ga ƙwallo ne irin wanda Bukayo Saka yake zirawa a wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take fafatawa, yake taka mata rawa. Kuma gurbin Bukayo Saka dan wasan ya buga a wannan wasa, ya ɗauki irin wannan ƙwallo ya tafi je zira ta a raga kai tsaye, wanda hakan ya taimaka dan wasan wajen kafa tarihi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya bi sahun jerin 'yan wasa daban-daban wanda suka zira ƙwallo fiye da ɗaya a gasar ajin Premier kafin su shiga shekara 18. Akwai mayu a cikinsu masu bakwai-bakwai irin su Wayne Rooney da Michael Owen. Eh, ƙwarai da gaske, amma a tarihin Arsenal shine mutum na farko da ya taba haka. Ya zarce tarihin Cesc Fabregas, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal, inda a halin yanzu suke kankankan da Federico Macheda wajen zira kwallaye kafin a cika shekara 18 a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To dole ne mu yaba Ethan Nwaneri gaskiya, dan ɗan wasan yana nuna gogewa, Yana nuna ƙwarewa, yana nuna bajinta a wasannin da yake fafata a ƙungiyar ta Arsenal, yana kuma yin abin da ya dace. Hasali ma yana nuna nagarta fiye da shekarunsa, kuma yana ba da abubuwa a wasanni fiye da shekarunsa, kamar yadda wasu da dama ba su tsammani ba farkon fitowarsa. Amma ka san ɗan wasan da aka bashi dama tun yana shekara 15 ya murza wasansa na farko a gasar ajin Premier, ka san ko cewa ɗan wasa ne na musamman. Dan ka san ɗan wasa idan ya fito yana ƙoƙarin shiga tawagar farko, idan ya san shi maye ne, duniya ta yarda masa shi maye ne, to za a jira a gani daman da zai samu daga ƙungiyarsa na murza wasa da wuri shine abin da zai ji hankalinsa na ya ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya. Kaga kamar Ethan Nwaneri da suka bashi dama tun yana shekara 15, tun a nan sun gama da shi. An gwada masa yana da muhimmanci, shi na musamman ne kuma ana buƙatar sa. Kuma tabbas wannan yaro na musamman ne ƙwarai da gaske a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma maganin gaskiya ana cire shi shikenan. Arsenal gabaki ɗaya wannan rawan da suka taka mintuna 45 komai ya rushe. Wannan rauni ya samu, kuma Arteta ya ce raunin ba kyau a daidai wannan lokaci. Ya ce ɗaya daga cikin wato me ake cewa ne wa muzzle ne ma kam da Hausa. Ɗaya daga cikin wato sassan menene jikinsa dai kawai za a ce na kafafuwansa, wajajen ƙarfi kenan, kusan bayan kafansa za a ce wannan ɓangare shine ya samu rauni a cewar Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To wannan rauni ne yasa suka cire shi a wannan kara mintuna 45 na farko, aka dawo hutun rabin lokaci babu shi, Gabriel Martinelli ya maye gurbinsa. Martinelli ba abin da yi, Leandro Trossard bai yi komai ba, Gabriel Jesus yadda ka san yayi tafiya kaman ba shine ya zura ƙwallo guda shida a wasanni guda huɗu da suka gabata a dukkan gasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Na ga maka mintuna 45 na biyu na Arsenal mantawa ya kamata su yi da shi gabaki ɗaya. Dan na ga maka Arsenal ƙwallo da ake tsammanin za su zira ma a wannan kara gabaki ɗaya ana maganin 0.8, wanda shine mafi karanci a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a cikin wasannin su 18 da suka gabata. A wannan kakar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba a santa da gwagwarmaya a gaban raga ba a irin waɗannan wasanni kamar ƙungiyoyi irin su Brighton. Brighton wanda wasa bakwai yanzu na takwas bata samu nasara ba, sun canjira guda 10, dama sun yi tara. Nace kada Arsenal ta kuskura ta bari su yi na goma nan da su, aiko sai ga na goma ta fito. Mintuna 45 da sun 45 na biyu sun inganta abubuwa. Sun taka rawa Brighton ƙwarai da gaske a wannan kara'a, amma kuma wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan da aka ba su, ku dakata mu dube shi duk Allah to annabi. Ni dai tun da aka haife ni na fara kallon ƙwallo yau, wanda yanzu ina ganin dai akalla ba a ƙasar ba na fi shekara 10 ina kallon ball. Dan ina ga tun ina shekara 7 ba zan manta ba na fara kallon ƙwallo. Zan iya tuna gasar cin kofin duniya wasan ƙarshe a shekara ta 2006, zan iya tuna wasu daga cikin wasanni. Ƙwallon da Cristiano Ronaldo ya zira ƙasar Portugal ta doke ƙasar Ingila, duk zan iya tuna wannan. Akan ido na Zinedine Zidane ya gwari menene sunansa ɗan ƙasar Italiyan nan a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya aka doke Faransa, duk zan iya tunowa. Kaga in dai wannan ne, to shekara ta 2006 zuwa yanzu ana maganar shekara 21 kenan. Kuma ina ƙoƙarin cika shekara 26 insha Allahu nan da kwanaki 9 ne hakan naka. To tun da na fara kallon ƙwallo ban taɓa ganin wasan da aka ba da irin wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan ba. Sai wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta fafata da Brighton aka tashi 1-1. Ko da yake ban taɓa ganin irin da wani ɗan wasan baya gwari wani a cikin akwatin yari na 18 kamar yadda Saliba ya gwari Joao Pedro ba. Maganar gaskiya, abin yana bani dariya, yana bani takaici, kuma yana bani mamaki duk a lokaci guda. Dan abu ne wanda karo na farko ya faru, kuma bayanin da tsohon fitaccen alƙalin wasa Dermot Gallagher ya ba karkare wannan wasa kusan ya iya gamsar da ni, saboda sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya kira ni dangane da wannan lamari lokacin da nake zaune ina kallon waɗannan bayani, ana ta kai kawo, ana ta hauragiya. Ian Wright yana ta zage-zage na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na cewa ba a kyauta musu ba. Har faifan bidiyo an kawo karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da Tottenham, wasan da suka fafata shi ma a ranar Asabar, wanda shine wasan farko. A wannan wasa da gangan Dejan Kulusevski ya saka kafaɗansa ya buge ɗan wasa Anthony Gordon akwatin yadda na 18, shi kan ma hancinsa har jini, kuma ba a ba da komai ba, babu abin da aka bayar. Ya kusa karya masa hanci, babu abin da aka bayar. To wannan bai kusa yi wa Joao Pedro komai ba, kawai dai dan taba shi ne shikenan aka ba da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. In dai har ƙwallon da aka bayar na William Saliba bugun da sai mai tsaron gida ne, to lallai ɗayar ma na Anthony Gordon ya kamata a bayar. In kuma ba bayar na Anthony Gordon ba, to ba za a ba da wannan ba. Amma kuma alƙalin wasan ba guda ɗaya ba ne, ya kamata musu wannan adalcin, amma kuma ya kamata a ce hukuncin da suke yankewa duka ya zama na cewa kan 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 ake tafiya. Magana ta gaskiya kenan.
Ya kamata a ce ana nan kankan ne, babu wani magana da ya shafi maganan ana tauye haƙƙin wasu ko kuma ba a tafiya akan hukuncin yanda ya dace. Ka gane lissafin ai. To shine bayanin. Ka san gasar ajin Premier kullum su damuwar su kawai ba ya abu ji daɗin wasa ba ne, damuwar alƙalin wasa shine zama da cewa an tashi a wasan a mamaye ko ina da ko ina ana maganar sa. Mikel Arteta yayi ta kuza kuzan a shari'a, ya ce wannan ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne. Thomas Partey ne na gama yayi ƙoƙari a bayanin da yi, ya ce ta kasu kashi 50-50. Idan an ba Arsenal shikenan, in an ba Brighton kuma shikenan. Yanzu shi ma bayanin sa shine magana ya riga da ya kare, an ba Brighton, Brighton ta buga bugun da kai sai mai tsaron gidanta ta doke Arsenal. Arteta ne dai ta nuna bacin yana cewa wannan ƙwarai da gaske ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne ko na minti guda. A cewar mai horas da yan wasan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a bayanan da yi bayan karkare wannan wasa ƙwarai da gaske Mikel Arteta inda ya bayyana cewar bai ji daɗin lamarin ba kuma bai taɓa ganin irin wannan abu a tarihinsa na horas da 'yan wasa a wato da kuma ƙwallo da ya buga tare da wasanni da ya kalla da duk dai al'amari da ya shafi ƙwallon kafa a tarihinsa gaba kiɗa, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Arteta wanda ƙungiyarsa ta zubar da maki a wasanni 9 kenan a halin yanzu a gasar ajin Premier a cikin jerin wasanni 20, nasara 11, can jaras 7 tare da rashin nasara guda 2 a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. To Arteta da ma mai da hankali akan yanda za a yi ka fara samun sakamako da ya hiye ma rufin asiri akan ka tsaya kana ta wannan korafi na maganan bugun da sai mai tsaron gida. Ƙungiyar da take son lashe gasar ajin Premier a wasa 20 ta barar da maki a 9 daga ciki. Wasa 9 ba a wasa 20, kusan rabi ba kenan ba. 11 ko kuka ci. Haba bala. Wannan gaskiya bai gamsar ba ko na minti guda. Ka san matsalar Arsenal ko wallahi yanzu za su mu ƙwallo zaka rantse ka ce ba wanda ya kai su iya ƙwallo duk duniya. An jima suna buga ƙwallo zaka ce ba sun fi kowa iya shirme. Matsala ne da su kenan a halin yanzu. Allah ya sauka. Su ba san da za a yi goyon bayan wannan ƙungiyar ba gaskiya. Wataƙila ya kamata su Barista Umar su zo su mana bayani, shugaban magoya baya da kansa da Sir Madu da Sir Muktar, ina Kabiru direban tirela ne. Arsenal za su kashe mutum kamar yadda suka yi Gambo Umar Manchester United sun kwantar da shi a gadon asibiti a shi ma ba mu sani ba. Kai bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci mu karɓi wannan sako. Alabashi idan mun dawo sai mu dangana karawan City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke a sarrafa maka su. In kai ango ne ma za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa Ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment, amma kafin mu bar Arsenal a daidai wannan lokaci, tabbas suna da maganar raunuka. Bukayo Saka yana jinya. Jerin 'yan wasan da suka rasa wannan kara suna da yawa. Martin Odegaard ma ba fara da shi ba saboda rauni da yake ɗauke da shi, kamar da mai horo sun ya bayyana. Har yanzu Kai Havertz bai murmure daga rashin lafiya da yake fama da shi ba. Su Jurrien Timber duk sun rasa wannan kara duk saboda jinya da suke, rashin lafiya da suke fama da shi a daidai wannan gabar. Raunuka sun yi yawa. Wataƙila lokaci ya kamata su koma kasuwar musanyar 'yan wasa su ci ne, musamman gurbin lamba 9, su samu wani mai yaji ko zai zo ya taimaka musu. Suna fama da murare su ma, in sun samu yaji da kayan yaji suna iya murmurewa, idan ba su da basir kenan. In ko suna da basir, kaga lissafi ya kwaɓe kenan, ba maganan wato amfani da kayan yajin nan ta hanyar da ya dace. Kayan yajin su Bukayo Saka ne, kuma kaga yanzu baya nan, sai sun nemo wani. Yawwa, ku nemo wani kawai, shine rufin asirin ku. Mu tsallake bayanai daga sassanin Arsenal, mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da West Ham United a wannan gasa na cin kofin Premier. Pep Guardiola bayan karkare wannan wasa ya ce kai, Manchester City bata dawo ba. Yawa, saboda ba su taka rawa ko na minti guda ba a wannan kara a cewar mai horaswa. Kwarai da gaske sun dai casa West Ham United. Duk ƙungiyar da kuka doke da ci 4-1, ƙwarai da gaske kun cinye su cikin kwanciyar hankali saboda rawan da kuka taka. Kuma mallam, tun kafin a je ko ina farkon wannan wasa na gane akwai damuwa a gaban West Ham United. Yanzu ya kamata a ce likafanin mai horaswa wato Julen Lopetegui an riga an kammala shi. Saboda ai maganan yadda za a bi shi, saboda yanzu maganan koran aiki ya kamata a fara yi. Ƙungiyarsa ta samu damammaki wanda shi kansa Pep ya faɗa ya kamata ce sun shiga gaba 1-0, 2-0, amma ba su yi amfani da damammakin su ba. Kafin a je ko ina, Savinho, wanda yanzu kansa yana ci da wuta a cikin sansanin City, ya taka rawan gwani wajen ganin cewa ya tilasta ƙungiyar ta West Ham United ta zira ƙwallo a ragarta ta hannun ɗan wasan ta na baya, wannan Sufal ne ko Kufal ake ce masa, ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To bayan wannan ƙwallo shikenan, Savinho sai ya farfaɗo da kansa, ya zama da cewa ya ci gaba da taka rawa kamar yadda ya karawa da Leicester City wasan su da ya gabata. Ya ci gaba da tafiyar da kansa a wannan mataki. Wannan sufa ɗin yayi tsoho da yawa a bashi ɗan wasa Savinho ya buga tare da shi, ɗan wasan da yanzu ya farfaɗo da karsashin sa. Wasanninsa guda biyu da suka gabata ya zira ƙwallo tare da tallafi da ya bayar har guda biyar. Karawarsa da Leicester, ƙwallonsa a raga, tallafi ya bayar aka zira ƙwallo wa Erling Braut Haaland. Wannan kara ba Erling Braut Haaland ƙwallo biya tilasta an zira ƙwallo a ragan ƙungiyar ta West Ham United wanda suka ci kansu ta hannun Sofalin. Yaron ya fara farfaɗo da karsashin sa, yana takarwa. Kun haɗa shi da wani tsoho, ya samu tsoho sai cin zarafin sai ke. Amma mallam, wannan ƙwallon da ya shafa wa Erling Braut Haaland na farkon ya ci, zallan zunzurutun nagarta ne kawai yake magana a wannan wurin kai tsaye. Yadda ya shafo, ka gane saro ƙwallon ma fa sai ka iya. Ka san dukan ƙwallo ba kuwa ba ne iya ba. Sai ka je ka filin ƙwallo ko kana buga ƙwallo ne zaka san wannan. In ka ga mutum ya iya dukan ƙwallo, zaka ga ana bashi guri na musamman a filin wasa, saboda shi na musamman ne ƙwarai da gaske. Wannan ƙwallon kai, Savinho yanzu ya samu fasfon sa na Brazil. Ƙwallon na biyun nan da ya bayar wa Erling Braut Haaland ya zira, ya samu fasfon sa na Brazil a halin yanzu, ya binciko ta saboda gaskiya ta bata, amma yanzu ya samu wannan fasfo, shi yasa yake taka wannan rawa a cikin sassanin City a halin yanzu. City kawai sun kama West Ham United ne, sun kai su ga matakin cin zarafi, sun ci zarafin su, sun ba su ruwa, sun nutsar da su, sun kuma jajjage su a daidai wannan lokaci. Kawai shine abin da zan ga maka. Dan gaskiya sun ba su a jikin su ko shakka babu a wannan kara da suke da ƙungiyar ta West Ham United. Phil Foden mallam ya dawo yadda ka san ba Foden din da ya gwagwarmaya a baya ba. Erling Braut Haaland taɓa zare ki a halin yanzu. Savinho shi ma da kan ganinsa. Kevin De Bruyne a hankali a hankali ya fara bada wannan tallafi, ana zura ƙwallo a wasannin da City take fafatawa. Kuma shine abin da Pep din yake buƙata dama cikin kwanciyar hankali kai tsaye a cikin togar ƙungiyar ta Manchester City. Suna farfadowa a hankali a hankali, duk da idan ka duba zaka ga akwai lokuta da dama da zaka ga cewa akwai kurakure gabas da yamma, kudu da arewa, musamman wannan ɓangaren tsaron baya. Gaskiya akwai kurakurai a cikin sassanin City a halin yanzu, wannan gurbi na wato ɓangaren tsaron baya. Dan kamar yadda shi kansa Pep ya faɗa, sun samu damammaki wanda a ƙarshe Nicholas Füllkrug ya zura ƙwallo ƙwarai da gaske a cikin ragan ƙungiyar ta Manchester City. Amma daga baya me abin da ya faru? City dama ta riga ta karkare wannan wasa saboda rawar da jerin 'yan wasan ta na gaba, musamman Erling Braut Haaland tare da Savinho suka taka a wannan kara ƙwarai da gaske. Gashi ɗan wasa Savinho ya tallafa, Erling Braut Haaland ya ci gaba da taka rawar gani a cikin jerin wasanni da yake Zawa da West Ham United, inda a halin yanzu ya zira kwallaye tara kenan a wasanni shida da ya tunkari ƙungiyar ta wato West Ham United, kamar da bayanai suka tabbatar, wanda waɗannan kwallaye sun tabbatar da cewa ya shiga ga matakin kwallaye 16 a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar, inda yake kallon ɗan wasa Muhammad Salah da gefen ido a halin yanzu domin ganin cewa yana harin koma saman jerin 'yan wasa da suka fi zura kwallaye a wato gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Pep Guardiola ya jinjina wa Savinho, inda ya bayyana cewa ɗan wasan yana ɗauke da abu na musamman, inda shi ma ɗan wasa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci Kevin De Bruyne ya jinjina wannan ɗan wasa a daidai lokacin da City take yunkurin shirya tawaganta tare da gina sabuwar tawaga a shekara ta 2025. Kuma tabbas babu wani ɗan takara wanda ya fice ɗan wasa Savinho da ya kamata ya kasance sunansa na farko a cikin wannan jadawali na 'yan wasa da City take ƙoƙarin amfani da su domin ganin cewar ta gina sabuwar tawaga ƙwarai da gaske. Shi ma karan kansa Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City, wasanni 18 kenan ya murza da ƙungiyar ta West Ham United bata duke shi ba ko sau ɗaya. Ya samu nasara a 16, an yi canjar guda biyu a cikin waɗannan jerin wasanni kamar da bayanai suka tabbatar, wanda a tarihi babu wani mai horaswa da ya tunkari ƙungiya guda ya kuma doke ta kamar yadda Pep Guardiola ya fafata wasanni har 18 ba a doke shi ba. Tarihi ne ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier. Kuma gashi wasanni guda biyu a jere City ta yi nasara a halin yanzu cikin kusan kwanaki 70, ko in ce sama da kwanaki 70. Kai dan wasa Kevin De Bruyne, wanda shi ma murza wasansa na 400 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ya bayyana cewa suna buƙatar a halin yanzu su ci gaba da taka rawa kuma su inganta rawar da suke takawa. Yawa ya ce farko farko ne da aka dawo daga hutun da aka tafi da kuma wato gwagwarmaya da suka yi ƙwarai da gaske, a cewar dan wasan sun fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske, amma da jerin 'yan wasansa da suke dawowa daga raunuka, ɗan wasan ya bayyana cewa sun riga sun fara dawowa kan ganiyarsu, kuma yana fatan cewa za su ci gaba da tafiya akan wannan ragama kuma su ci gaba da taka rawa akan irin wannan ragama. Ya ce sun samu ƙwarin gwiwa a daidai wannan lokaci, a cewar ɗan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ta Manchester City. Shi ma a nasa ɓangaren Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya ce ƙwarai da gaske ya kamata West Ham ta shiga gaba da ci da nima kamar yadda faɗa. Ya ce ya kamata ta shiga gaba da ci da nema, amma shi kansa Pep ya tabbatar da cewa ƙwallo na biyu da ƙungiyar ta Manchester City ta zira shine tabbatar da cewa ƙungiyar ta riga ta yi ban kwana da wannan wasa, kuma ya jinjina wa rawar da 'yan wasan su suka taka a wato yunkurin da suke da ganin sun zira wannan ƙwallo. Ya ce ƙwallo ne mai matuƙar kyau ƙwarai da gaske suka dan bani in baka dan kaga Foden ne canjo ta. Malam aka dan fito da ita daga bayan nan, Kevin De Bruyne ya ba da to Foden, Foden ya canja wa Savinho, Savinho ya saro ta wa Erling Braut Haaland ya dasa ta da kana gaba. An buga ƙwallo a wurin, shine turawa suke cewa champagne football. Ina gaya ba ka bari kawai, mayu mayu ne, nagarta nagarta ne, kuma duk yanda aka yi mushen kura wuce Allah sarki na ga maka. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance Manchester City a shekara ta 2025 a kwanaki masu zuwa. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, mu dangana Chelsea kafin mu dangana karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barbastro a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a halin yanzu sun koma ga matakin da muka san su, maganan gaskiya. Dan dama Enzo Maresca ne da ya haɗa lissafin sa, ya haɗa lissafin sa, ya haɗo lissafi, suka shammaci mu duka suka taka rawa a 'yan watannin da suka gabata, musamman watan Nuwamba da kuma watan Disamba. Amma yanzu an da matakin Chelsea da muka yi tsammani za mu gani tun farkon kakan wasa gaskiya. Nan ba mu yi tsammanin Maresca zai taka rawan da ƙungiyar su ta taka ƙwarai da gaske, zai kuma buga ganga 'yan wasan su taka irin wannan rawa ba ƙwarai da gaske. Maganan gaskiya ne ai. Maganan gaskiya ne a halin yanzu. To gashi dai yanzu canjaras kawai suke yi su yi rashin nasara. Rabon su da su yi nasara ana maganan wasa da Mare Oho yanzu kam. Mun san dai Everton ta riƙe su canjara, sun yi rashin nasara karawa da Fulham da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ina ne suka buga ma wasanni guda biyu dai a jere. Gashi kuma yanzu ma wasa na huɗu sun bayar da maki ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu. Magana ta gaskiya shine bayanin Enzo Maresca ne kawai ke ƙara fitowa ƙarar a fili. Sun fara wannan wasa da kyau. Sun taka rawa mintuna 40 da ko in ce mintuna 20 haka zuwa 30 na farko a cikin wannan wasa. Dan Malam Jadon Sancho ya amfani da iyawansa ya dan buɗe kafarsa, ka gane ƙwallon ta fita ya zaga ɗauka ya dan cika ƙwallo ya dan walanke ruwa ya yanki nan ya yanki can ya fita ya dan gara ƙwallon a gefe wa Cole Palmer, mutumin da ya dace ya zira wannan ƙwallo a raga. Kana iya cewa a wannan lokaci lissafi ta kankama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙwarai da gaske. Abubuwa za su tafi yadda ake tsammani, amma daga nan shikenan Crystal Palace sun riga sun shiga cikin wannan wasa a hankali a hankali, sun farfado sun kuma nuna iyawansu. Duk da Chelsea ta samu damammaki ba.
Enzo Fernandez, Moises Caicedo, Nicolas Jackson har da Cole Palmer shi karan kansa duk sun ɓarar da damammaki na ga maka. Wallahi da dukkansu sun ɓarar da damammaki gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma matsalar ma shine ɗan wasan da suka fi ji da shi, wanda kowa an yi maganar Chelsea zai tambaye ka Cole Palmer, shine mutumin da ya ba da kyautan ƙwallo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea aka je aka same su ba su shirya ba, Mateta ya warware wannan ƙwallo da shi Cole Palmer ya zira. Kaga ya biya a nan, ya biya a can kenan. Kwarai ku da gaske. Amma dai a halin yanzu maganar da zan gama shine tawagar 'yan wasan Chelsea ba su ma yi imani da kansu ba ne a halin yanzu. Imanin da suke da shi a kansu ga baki ɗaya watsi na ga maka. Sun riga sun haƙura da wasu lamura. Ka san a wannan kara sun shiga gaba ko, amma a lokacin da abubuwa suke tafiya a cikin wasan a wani mataki sun zo sun haƙura ne. Sun haƙura ne, sun sallamar da wasan, sun ce Crystal Palace kai ku zo ku karɓi duk abin da za ku karɓa shi kenan. Yawwa. Sun haƙura yi kamar yadda fafutukarsu na neman lashe gasar ajin Premier suka haƙura da shi, ina ga haka suka haƙura da wannan wasa ma kai tsaye. Suka watsar da lamarin kawai suka bar Crystal Palace ta dinga yi musu abin da take so a cikin wannan wasa gabaki ɗaya. A ƙarshe to ya abin ya ƙare, aha, su da suka fi so su karɓo na ba wannan wasa sun karɓa. Dan sun yi yunƙuri na ganin cewar sun ci gaba da tafiya akan wannan mataki ne na ganin cewar ba su yi rashin nasara ba a cikin jerin wasanni tara kenan a halin yanzu a gasanni daban-daban, kamar da bayanai suka tabbatar a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Sun yi gwagwarmaya a wato lokaci da aka fafata wasanni na ƙarshen shekara, bikin Kirsimeti da sabuwar shekara, wanda a nan aka kawo ƙarshen rawar da suka taka na jerin wasanni 12 ba a doke su ba. Tun daga nan kuma shikenan gwagwarmaya kawai suke a halin yanzu. Kuma magana ta gaskiya shine ƙungiyar ta Chelsea, kamar da na faɗa, jerin 'yan wasan ƙungiyar a halin yanzu duk ba su ma yi imani da abin da suka iya ba ne, saboda yanzu sun daina buga ƙwallo da wannan kwanciyar hankali da wannan sakewa da suka samu da kuma nuna iyakar iyawarsu da suke yi gabaki ɗaya. Wannan ya gudu ya bar tawagar 'yan wasan su kaɗan su. Yawwa, sun rasa wannan gabaki ɗaya. To dole ne sai sun samu wannan kafin su ci gaba da takarwa. Su kaɗai za su iya ma ɗora laifin wannan rashin nasara da suka yi gaskiya. Barin maki suka yi ƙwarai da gaske, amma kusan rashin nasara ne ai, saboda la'akari da irin damammakin da suka samu malam. Shi kansa Enzo Maresca ya san ƴan wasansa sun kwafsa ƙwarai da gaske a wannan wasa ko shakka babu. Bayani na gaskiya kenan, da sun kashe damammakin da suka samu duka su Fernandes ɗin nan da su Caicedo da su Nicolas Jackson da ma shi karan kansu Cole Palmer, da yanzu wani labari ake ta ina ma Crystal Palace za su da cikin wannan wasa idan sun yi amfani da damammakin su. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Ka san me, dole ne Maresca ji takaicin irin wannan wasa da kungiyarsa ta fafata. Dole ne ji takaici ƙwarai da gaske, saboda wasa ne wanda ya kamata a ce sun ɗauki maki ukun gabaki ɗaya. Yawwa, ya kamata a ce sun ɗauki maki uku kuma suka gagara. Gashi a ƙarshe kuma an zo an doke su saboda sun barar da maki ƙwarai da gaske a wannan wasa. Fafutukarsu na samun jerin ƙungiyoyi guda huɗun ma na farko yanzu yana cikin gwagwarmaya gaskiya. Ka san makonni 2.5 ne da suka gabata ko makonni 3 ne, Newcastle United tazaran maki 11 ne tsakaninsu da Chelsea. Yanzu Chelsea maki 1 suka ba Newcastle. Kaga sun barar da maki 10 kenan gabaki ɗaya. Kuma Newcastle sun lashe wasannin su gabaki ɗaya wannan lokaci. Wasa guda 5 gabaki ɗaya. To, ka dai ga abin yanda yake a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma gashi mai horas da su akwai canji na ɓata lokaci na gaya maka. Billahi da sai lokaci ya ƙure sai da aka shiga mai zanzaru fa wannan wasan ma ya canji. Ta shiga 80. Wai da aka tambaye shi dangane da maganar canji a makare ce wai babu amfanin yin sauyin ne gabaki ɗaya idan 'yan wasa 11 duka suna taka rawa. Har tambayar ɗan jarida ya ce masa to in zai canjin wane ne da wane ne zai saka. Ai kaga ka sako su lokacin da ya kamata, ka saka Noni Madueke da shi Magi ko Joao Felix din ma baka saka ba a wannan kara. To shine dai Enzo Maresca a daidai wannan lokaci an bayyana cewar yana ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea raunukan 'yan wasan na baya da take fama da shi Wesley Fofana da Benoit Badiashile, ƙungiyar tana iya koma kasuwa. Amma rahotanni sun ce ƙarya yake ba, saboda bayanan sun nuna cewa yana ƙoƙarin yin amfani da Wesley Fofana ne kawai a koma kasuwa a ce masa ɗan wasan baya, dan ana tunanin Fofana zai dawo amma sai ya yi jinyan wata 3 ne nan gaba kafin ya dawo. To shi kuma abin da baya so kenan, yana so ya samu ɗan wasan baya yanzu yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Yawa shine abu ne yana ƙoƙarin yin amfani da wannan nan. Yana ƙoƙarin amfani da wannan ne domin ganin cewa ya samu an ci fano masa ɗan wasan baya. Gashi kuma yanzu bayanai sun nuna cewar ɗan wasa Wesley Fofana ma an ce masa yayi tiyata, ya ce ba zai ba. Shikenan. Yawa ya ce shi ba ruwansa da wata tiyatar ƙarya da banza da wofi, shi ba zai ba. A cewar bayanai kenan da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a halin yanzu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ka san me?
Akan mu bar gasar ajin Premier nan mu da akwai mu karkare wasa da Manchester United za ta yi da Liverpool, idan mun tafi mun tafi kenan. Sai mu je gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, dan ina ga maka akwai bayanai da yawa kan Trent Alexander-Arnold da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Akwai bayanai ƙwarai da gaske. Bara mu karkare karawar United kawai a gasar cin kofin Premier kafin mu je sansanin Manchester, wato sansanin wato gasar cin kofin La Liga kenan, tunda Barcelona ta doke ba Barcelona ita ma a wannan gasa a daidai wannan gabar. To, kafin mu buga magoya bayan Manchester United hankali, bara mu kwantar musu da hankali. Wataƙila ana iya ɗage wannan wasa. Eh, ana iya ɗage shi saboda akwai hasashen yanayi da suka tabbatar da cewa za a yi dusan kankara sosai a wannan birni na Merseyside a wato tun daga ranar Asabar an faro wannan dusan kankara har zuwa ranar Lahadi. Dan bayanan sun tabbatar da cewa za a yi wannan dusan kankara ne da misalin ƙarfe 6 na yammacin Asabar ɗin da ta gabata zuwa ƙarfe 12 na rana, wato a ranar Lahadi kenan. A ƙasa da awa 4 ko in ce sama da awa 4 kenan kafin Manchester United ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan birni na Merseyside da wato da misalin ƙarfe 5:30. Ina amfani da agogon Ingila ne. To kaga tun da an ce 11, ƙarfe 12 ka afuwan ya zama ƙarfe 1 kenan a Najeriya da Nijar da Kabar da ƙasar Chad. Yawwa. To kaga dai duk yana kusan maganan awa awannin duk ɗaya ne tazaran ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To lokacin da ake tunanin wannan dusan kankara zai tsaya kenan a ƙasar Ingila a wannan birni na Merseyside. To idan dusan kankaran ya tsaya, matsalar da ake lissafi shine kafin a share wajaje da ake buƙata ɗan wasa da magoya baya su shiga, musamman masu magoya baya su shiga domin ganin cewa sun kalli ƙungiyoyinsu sun murza wannan wasa, shine inda damuwan yake. Ana ganin ko da an samu wannan awa 4 ba zai ba da dama ya sa a wato warware dukkan wani bayani da ya sha maganan wannan dusan kankara duka a share ta, kuma ya zama da cewa kowane magoyi baya ya zo ya kalli wannan wasa cikin ƙoshin lafiyarsa ba. Shine abin da suke kallo. Mahukunta an bayyana cewa hankalin su yana kan wannan lamari ƙwarai da gaske, suna bibiyan yanayin yanda wato lamarin wannan birnin Merseyside yake a daidai wannan lokaci, kuma za a duba lafiyar 'yan wasa, lafiyar magoya baya da lafiyar ma'aikata gabaki ɗaya kafin a ci gaba da fafata wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Yawwa, saboda bayanan sun nuna a halin yanzu mahukunta a daidai lokacin da suka sa ido a daidai wannan lokaci ana ganin cewar watakila ma a cewar hasashen yanayi dusan kankaran tana iya tsayawa da misalin ƙarfe 11 kuma a koma yin ruwa. Yau ya zama da cewar an samu yayyafi ne kawai da misalin ƙarfe 11 watakila zuwa 12 shikenan. Wanda rahotannin sun ce hakan zai taimaka domin ganin cewar an share dusar kankara ga baki ɗaya a wannan birnin na Merseyside domin Manchester United ta je wannan filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Anfield su tunkare su. To kaga dai tunda ana maganar ɗage wasa hankalin wasu daga cikin magoya ba zai kwanta. Wataƙila su manya saboda su zama sun san gaskiya cin zarafin su za a yi. Duk da fa gaskiya idan ka duba tarihi wasannin su da suka gabata, kakan wasan da ta gabata mun yi tsammanin United za ta je birnin Merseyside a ci zarafinta. Karawan da suka je billahi ladhi Ten Hag da yaransa su Scott McTominay suka yi mai aiki 0-0 aka tashi. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin wasannin da suka kawo ƙarshen fafutukar Liverpool da neman lashe gasar cin kofin Premier a kakan da ta gabata. Ai ba ku manta ba. Yawa to wannan kara bayan nan sun ja United filin wasa na Old Trafford sun riƙe su can jaras a gida a gasar cin kofin Premier. Bayan nan kuma du sun ja ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Old Trafford din sun doke su a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Kaga ana iya cewa wasa uku kenan a jere. Duka United bata yi rashin nasara akan Liverpool ba sai wannan kakan ne da Arne Slot ya zo suka samu nasarar warware su a filin wasa na Old Trafford da ci 3-0 wannan wasan da suka fafata. To yanzu shin yayi ne za a maimaita ne ko kuma dai za mu shiga wani sabon lissafi ne a halin yanzu? Ga dai Bruno Fernandes da shi da Manuel Ugarte sun dawo cikin tawagar Manchester United. Wannan ya karɓi jan kati, wannan ya karɓi dakatarwa. Katin gargaɗi guda biyar, katin gargaɗin sa na biyu shi kuma a karawansu da Wolves aka sallame shi da jan kati. Bruno ya dawo kamar da bayanai suka tabbatar. To bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu a cikin sansanin United tabbas akwai jan aiki a gabanta. Yawwa, babban wasa babban wasa ne. Magana ta gaskiya, kuma babban wasa babban wasa yana iya kawo ƙungiya ta kai matakin da duk nagartanta, iyawanta da rawar da suke taka a duk wasannin da suke fafatawa zai iya fita ta window da biyar su. Sai a bar ku da abin da kuke da shi kawai a jikinku. Magana ta gaskiya, United dai babban damuwanta a halin yanzu shine ba ta iya ɗiban maki a wasanni. Dan maki 7 a cikin wasanni 8 tabbas babban matsala ne ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim. Shine inda babban matsalar yake a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya. To, United dai a cikin tawagarta, abinda bai zama karyata ba shine suna da 'yan wasa manya-manya wanda sun dangana kungiyoyi daban-daban a duniya sun lashe kofuna, irin su Enrique Carlos Casemiro na Johnny Evans sun zamanin sa Alex Ferguson ya ci kofuna a cikin sansanin United. Lisandro Martinez ya ci kofunan sa Ajax kafin ya dangana birnin Manchester ya hamurza mata leda. Duk akwai su, in muka ce za mu lissafa duk zaka ga tana da su ƙwarai da gaske. Kuma akwai yara matasa masu jini a jika wanda wannan babban wasa ne kamar yadda faɗa ya kamata a ce sun jajirce. Kaga karawansu da City ma sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, magana ta gaskiya. To wannan ma babban wasa ne, za su bar gida za su je filin wasa na Anfield su tunkari wannan wasa. Ba su da ƙwarin gwiwa ko na minti guda. Tun wannan nasara akan City wasa huɗu a jere duka an doke su. Magana ta gaskiya kenan a halin yanzu. To kuma bayani shine a daidai wannan lokaci ta ya za a su samu nasarar kwasan maki uku akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko kuma su tsira da mutuncinsu. Ka san abin ya kasu kashi biyu. In kuka ga za a ci zarafin ku to ku dage ku tsira da mutuncin ku shine mataki na farko. Yau ba maganar rashin nasara ku ajiye ta a gefe, kun san za a ci ku sai ku dage zama da ciwon sakamakon ya zama sakamako ne wanda ba wanda isa ya gani ya rena muku wayo. Amma kamar da suka taɓa yi muku bakwan nan, in kuka bari suka muku bakwai gaskiya akwai damuwa. Wanda da yiwuwar yin haka, mu dubi ɓangaren Liverpool ɗin. Salah yana kan ganiyarsa ƙwallo yake ci, ko da Gakpo babu ruwansa shi idansa idan zare ne kawai. Luis Diaz ma haka yake. Tsakiyar fili su Dominic Szoboszlai duk suna cin ƙwallo, Alexis McAllister su Ryan Gravenberch duk cin zarafin mutane suke. Su Van Dijk kuma ba sa ma bari a zira musu ƙwallo. Kuma idan suka bari wasan da duk aka zira musu ƙwallo, Allah kuna ci suna karawa ne. Ba za ma su bari ku iso su ba fa. Suna ci sai dai ku ci su kara, kuna ci suna karawa. Yawa kawai shine abin da suka kware akai saboda suna da ƴan wasa. Kuma malam duk ƙungiyar da a halin yanzu ta murza wasanni ɗaya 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 har guda 27 aka doke ta a wasa ɗaya tak, ka san doke ta babban aiki ne, kuma karɓan sakamako a nan ta ma gagarumin aiki ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To bayani na gaske a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool shine ƙungiya ce wanda take saman teburin gasar cin kofin Premier. Ka san me suka yi? Sun zira ƙwallaye 45 a wannan kakar a gasar cin kofin Premier, an zira musu 17. Tazaran maki 23 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Tazaran ƙwallaye kuma nawa? Ka san ƙwallon nawa United ta ci a wannan kakan? Ƙwallo 26 suka ci. A gana maganar tazaran ƙwallaye kusan 17 kenan tsakaninsu. Ko ya ma fi ne kam 45. 45 kaga ta ƙwallon da yawa ba bala'in na. Kuma a wannan kakan kaga sun ci ƙwallo 21 suka ci ma fa abuwa. Ƙwallo 21 suka ci kai. 26 aka zira musu. Ana bin su bashin ƙwallo biyar ne ma baki ɗaya. Wanda a wasannin su da suka gabata guda huɗu nan an ci su ƙwallo 11. Sun ci uku ne su. Ana bin su bashin ƙwallo ɗaya har guda takwas a waɗannan wasannin da suka fafata. Kan United ba hope, bari muku turanci ba hope gaskiya. Ba hope ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Wasannin su kuma na wajen gida da suka fafata na baban nan an zira musu ƙwallaye 10. Ga Liverpool wasa 23 ba doke ta ba. Ta ina za ku iya tare Liverpool tsakani da Allah? Tsakani da Allah dai. Arne Slot yana taka rawa a cikin sansanin Liverpool a halin yanzu. Su samu nasara ne kawai su je ga matakin tazarar maki 8 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kwanton wasa a hannunsu. Wallahi suna taka rawa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kuma ina ganin abin da zai kasance bambanci tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu shine 'yan wasa da kowane ɓangare suke da shi. Ka manta da bayanin Arne Slot na cewar wai Liverpool 'yan wasan da ba su kai na Manchester United ba mene mene karɓi da shi. Magana ce kawai irin ta siyasa na masu horaswa. Amma aka tsaya aka dubi tawagar 'yan wasan nan, aka cire maka Trent Alexander-Arnold, ɗan wasa Muhammad Salah da shi da Virgil van Dijk, United ba su da wasu 'yan wasa wanda suka kama bayan kafansu ma, balle ai maganan wai sun kai su har ma sun wuce su. Billahi allazi ba su da shi ko guda ɗaya. Maganan gaskiya. To wannan 'yan wasa guda uku nan da na ga maka su ne za su zama bambanci tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan karawa. Sai dai in ba su yanke hukuncin buga wasan ba kuma jerin 'yan wasan da na gaya maka. In ku suka yadda suka ce za su buga wannan wasa shikenan. Magana ya riga da ya ƙare. Su ukun nan su ne bambancin a cikin wannan kara ko shakka babu. 'Yan United dai ba su ka san matsalar ƙwallo kuma tana da shari, sai ka gama bayanin ka sai ka je ka ga lissafin ka baki ɗaya ba haka yake ba. Haka ƙwallo take. Amma kuma dai irin wannan wasan muna iya ba da ba'asin abin da muka sani kuma mai tsammanin hakan ne take iya kasancewa, saboda dama tabbas mafi akasarin lokuta suna iya faruwa a irin waɗannan manyan wasanni. 'Yan wasa masu nagarta ne suke kasancewa bambanci tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu da suke tunkarin junansu.
Ko a wannan kakar ma gaskiya waɗannan 'yan wasa guda uku su ne suka kasance bambanci wa Liverpool tsakanin da jerin ƙungiyar da ta tunkara a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kai mu ajiye wannan wasa a daidai wannan lokaci, mu dangana ƙasar Sifaniya, mu karkare bayanan mu a daidai wannan lokaci, farawa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wacce ta murza lida karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barbastro a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sun doke Barbastro har da ci 4-0 a daidai wannan lokaci. Lewandowski ya ci biyu, Eric Garcia ya zira ƙwallo, Pablo Torre shi ma ya ci nasa a daidai wannan lokaci. Kuma gashi sun samu wani sabon matashin ɗan wasa, wato Tony Fernandez, wanda na ga muku ba suna ta jinjinawa rawar da taka, duk da na ga bai wasu buga mintuna da yawa ba. Amma ana ta wallafa hotunan sa gabas da kudu da arewa, sabon ɗan wasan da aka fito da shi daga La Masia, wato sansanin ƙungiyar ta Barcelona. To ai shikenan, kun yi ƙoƙari kun ci Barbastro, amma rikicin da yake gaban ku yafi ƙarfin Barbastro a daidai wannan lokaci. Dan shi karan kansa Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewa wannan nasara ne mai muhimmanci. Ya ce ya kamata su fara kaka akan matakin da ya dace da kuma kafar dama domin ganin cewa sun ci gaba da taka rawa. Ya ce ƙwarai da gaske tun sun tare 'yan wasan bayansa na ƙungiyar, sun tare baya ta hanyar da ya dace, sun taka rawa, a cewar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu. To, Szczesny shi ma ya samu damar murza wasansa na farko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma ya bayyana ƙarara a fili cewa yana fatan zai ci gaba da samun damammaki a cikin sansanin wannan ƙungiya. Hansi Flick ya tabbatar da cewa Rafinha ya samu matsala ne, shi yasa suka ajiye shi domin ganin cewa ya huta, saboda shi ne abin da ya dace a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, inda ya tabbatar da cewa shi malami ne ma zai kasance a shirye domin tunkaran gasar cin kofin Spanish Super Cup, kamar yadda mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana, inda ya jaddada cewa Ronald Araujo shi ma dawo, kuma an ga irin rawar da ɗan wasan ya taka ƙwarai da gaske, kamar yadda mai horaswan ya bayyana a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Domin ji bayanai kan lafiyar 'yan wasa ƙwarai da gaske, kuma muna sa ran cewar Yamal zai tunkari gasar cin kofin Spanish Super Cup, shi ma Rafinha zai murmure, tunda an bayyana cewa dan samu wata ɗan takaitaccen matsala ne, shi yasa aka ajiye shi domin ganin cewa ya huta, dan akwai manyan wasanni a gaba da ke tafe wanda Barcelona take buƙatar Rafinha ya taka mata rawa fiye da wannan wasa. To, dangane da fafutukar neman yin rajistar Dani Olmo da shi da Pau Victor, hukumar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya a halin yanzu, ita da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya RFEF, sun fitar da sanarwa a hukumance gabaki ɗayansu, inda suka tabbatar da cewa sun zauna a mataki guda tare da juna a fafutukar da ake kan rajistar Dani Olmo. Maganar da gasar cin kofin La Liga ta yi na cewar rajista an ka ƙarshen maganar gabaki ɗaya, an ka ƙarshen sa, kuma duka suna kan wannan mataki na ba za a yi wa 'yan wasan rajista su biyu Pau Victor da shi da Dani Olmo ba, saboda bayanin maganar rajistar ya riga da ya wuce. An bincika bayanansu a sharkutar hukumar gasar cin kofin La Liga, an ce ma Barcelona bata tura komai ba a cewar rahotanni. Shi yasa suka yanke hukuncin cewar Barcelona ba su cika ka'idojin da aka sanya musu ba. Kuma yanzu an yi watsi da duk wata magana da ta shafi maganar rajistar Dani Olmo a sharkwatar gasar cin kofin La Liga da ma sharkwatar ita hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya, kamar da rahotanni suka bayyana. To yanzu sai kotu. Nan ne kaɗai aka bayyana cewar Barcelona kuma za ta garzaya a halin yanzu. Shine kuma mataki na ƙarshe. Idan har suka garzaya kotun nan ba a samu mafita ba, shikenan. Dani Olmo sai dai ya shiga cikin magoya baya ko kuma ya yanke kontragin sa ya zaɓi wata ƙungiya ya dangana. In ka karkare kontragin sai da a matsayin sabon ɗan wasa. Shine kaɗai abin da za su iya yi masa. Ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci shine kaɗai abin da za su iya yi mai a halin yanzu. To bayani kamar yadda ka ji a sassa daban-daban a faɗin duniya, tabbas Barcelona ta cika wannan ƙa'ida na ganin sun samu nasarar shiga wannan mataki na ɗaiɗaya. Yawwa, kuma ɗaiɗaya ba yana nufin ma ɗan wasa guda ɗaya shiga ɗan wasa ɗaya fita ba ne, a'a, ba ma haka kaɗai ake nufi ba. Ana maganin duk kuɗin da ƙungiyar ta samu, duk euro ɗaya idan ta samu tana iya kashe euro guda ɗayan nan da ta same shi gabaki ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar a kasuwar musanyar ɗan wasa. Wanda a baya suna matakin ɗaya ne a matakin huɗu, wato ɗaya huɗu kenan suke, kamar da alƙalmar ƙididdiga da kuma bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wanda a wannan lokaci duk euro ɗaya idan suka samu sai sun samu huɗunsa kafin su kashe ɗaya, sai sun samu huɗu kafin su karɗa, sai sun samu huɗu kafin su karɗa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To yanzu an samo kuɗaɗe, an ɗura kuɗaɗe, an tara kuɗaɗe mai wato shugaba Joan Laporta ya yi ƙoƙari an koma wannan matakin ɗaya ɗaya. Duk kuɗin da ka samu yanzu kana iya kashe irinsa, amma kuma matsalar shine ba za a iya yi wa rajista wa Dani Olmo da shi da Pau Victor ba, saboda ba sabbin 'yan wasa ba ne a halin yanzu.
Shi yasa ake samun dukkan waɗannan matsaloli. Yanzu inda Barcelona za ta je kasuwa ta cefane, za ta iya cefanen ta hankalinta a kwance ta yi rijista wa ɗan wasa, saboda dama sun riga sun lashe takobi tare da alƙawari da suka cimma wannan yarjejeniya na ɗaiɗayan nan. Suna iya rajista wa ɗan wasa kowaye ne in suka siyo shi, musamman idan suka cire wani ɗan wasa mai irin kuɗin da suke so su yi rajistan sa a kai a wato littattafansu na biyan albashi, kamar da bayanai suka tabbatar. To shine dai Barcelona an ce ba za ta dakata ba a halin yanzu kan labarin Dani Olmo da shi da ɗan wasa Pau Victor. Maganan kotun nan dai sai an je, bayanan kuma sun ce sai iya inda ƙarfin su ya kare. Joan Laporta an bayyana cewa har yanzu yana da ƙwarin gwiwa, inda ya kirayi 'yan wasan guda biyu, Pau Victor da shi da ɗan wasa Dani Olmo, ya ba su haƙuri tare da lallaɓa su na ganin cewa sun ba shi lokaci domin ganin cewa ya yi musu rijista ta hanyar da ya dace. Kuma fa idan ka duba zaka ga kuɗaɗe da Barcelona ta rage daga lokacin da Joan Laporta ya shigo zuwa yanzu, kuɗaɗen albashi da yawa. Dan na gaya maka zuwan shugaba Joan Laporta ana biyan Messi euro miliyan 71 duk shekara. Ana biyan Antoine Griezmann euro miliyan 37, Samuel Umtiti euro miliyan 32, Sergio Busquets euro miliyan 24, Coutinho euro miliyan 24, wanda a wannan lokaci jimillar kuɗaɗe da Barcelona take biya ana maganin euro miliyan 185 ne a duk kowane shekara take biyan albashin 'yan wasa. Ka san yanzu nawa take biya? Rabin wannan kuɗin wallahi. Euro miliyan 93 kacal take biya. Euro miliyan 93 ba, rabin wannan kuɗin. Dan yanzu 'yan wasan duk suwa ne dama Lewandowski ne yake karɓan euro miliyan 33, Frenkie de Jong miliyan 19, Ansu Fati miliyan 13, Jules Kounde 13, Rafinha 12. Yanda ya kawo daidai lissafin matakin euro miliyan 92 kaɗai ake biyan 'yan wasa kuɗaɗen albashi a duk shekara a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ba dole abin ya baka mamaki ba, kuma ana ta zagin Laporta nan, ana ta kuza mara a shari'a. Maganar gaskiya, mutumin yana ƙoƙari. Lokaci kawai yake buƙata. Abubuwa sun dagule a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da sai an bashi lokaci gaskiya kafin ya saito kansu. Kuma gashi yana ƙoƙari duk da matsin lamba da hauragiya da hayaniya duk da ake, hakan bai sa ɗan kafa ba, ya ci gaba da iya ƙoƙarin sa na ganin ya ceto wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Dani Olmo ba an je ya fusata sosai, ransa ya lalace kan wannan lamari gabaki ɗaya. Bai ji daɗi ba ko na minti guda shi da Pau Victor, amma Joan Laporta ya ce musu su kwantar da hankalinsu, za a samu mafita a daidai wannan lokaci. To muna dakon wannan mafita a cikin sassanin Barcelona, kuma za mu jira mu ga shin yaya ne abin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya a halin yanzu. Kai mu ajiye Barcelona mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A cikin Real Madrid, bayani ne kan ɗan wasa da wato Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a halin yanzu. Za mu ci lokaci kam ko shakka babu, amma dai bayanin zai ƙayatar da mu ga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Da gangan na farko a ƙarshe idan ku ji kayan koko kaɗai, magana ta gaskiya kenan a halin yanzu. To ni dai bana cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bana cikin Liverpool, amma kuma lissafi ne wanda idan na baka shi zaka gane hankali zai iya ɗaukan abin gaba ki ɗaya. Dan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold tun a shekara ta 2021 ya fita lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool gabaki ɗaya, musamman mamallaka wannan ƙungiya wanda suke ɗura kuɗin su cikin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda yana ganin ba za su iya zuwa kan da abin da shi yake so ya cimma a cikin sansanin Liverpool da kuma buƙatar magoya bayan ƙungiyar ba. Dan an bayyana cewa bayan lashe gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin Premier, ƙungiyar ta Liverpool ta yi masa tayin contract na shekaru 6. Dan wasan ya ki amincewa da shekara 6 nan, ya karɓi shekara 4, wanda yana ganin a shekaru 4 a wannan lokacin zai cika shekara 26 a daidai lokacin da contract su zai kare. Wanda ya karɓi wannan kuɗin ne saboda ya lissafa ya gani shin a lokacin da wannan contract nasa zai kare, yaya ne Liverpool za ta take kan a wani mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take lokacin da wannan contract nasa zai kare. Shin sun inganta abubuwan da suke ƙoƙarin yi? Shin mamallaka ƙungiyar suna so su zo kan da abin da magoya baya suke buƙata? Shine abin da ɗan wasan ya buƙata a daidai lokacin da ya sauya wannan contract nasa ya kuma zuba ido ya gani. To amma kuma a nasa ganin yanzu abubuwa sun munana ƙwarai ku da gaske, saboda tun a wannan lokaci mai horar Jurgen Klopp son zuciyarsa ya shiga cikin lissafi sosai. Ya sallami daraktan ƙwallo, wato daraktar harkar ƙwallo kafa har guda biyu a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool. Edwards ya karɓi aiki a cikin Liverpool, Jurgen Klopp saboda bukatunsa ya sa shi ya ajiye aiki, shi ma wato mataimakinsa a wannan lokaci ya shigo, inda a ƙarshe ya ajiye wannan aiki na daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool saboda son zuciyar Jurgen Klopp. Shine abin da bayanai suka tabbatar a halin yanzu.
Yawwa, saboda a wannan lokaci ina ga maka abubuwa da dama sun faru a daidai wannan lokaci kamar da bayanan suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kuma bayanan sun nuna cewa duk ɗan wasa, babban ɗan wasa kamar Trent Alexander-Arnold ba zai so a ce ƙungiyar da yake murza leda ba ta da tabbas ba. Daraktan wasanni har guda biyu cikin shekaru 2 abu ne wanda ya kamata a ɗora alamun tambaya a kai. Kuma bayanin shine, shin a cikin su wane ne zai yanke hukuncin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take buƙata? Kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin bayanai sun tabbatar kamar tana tunanin ɗan wasan saukar da kansa da kuma amincewa ƙungiyar ta Liverpool ya kai wani mataki na musamman wanda ana ganin bai kai haka ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shine abin inda lissafin yake ƙoƙarin kwabe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Dan bayan ficewar Jurgen Klopp, bayanan sun nuna cewa Trent Alexander-Arnold ya kwantar da hankalinsa. Yana jira ganin shin wai ma wane ne zai yanke hukuncin ka sabon mai horaswa cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, tunda sun sallami daraktan wasannin su. A wannan lokaci waye zai kawo sabbin 'yan wasa cikin sansanin ƙungiyar? Sai kawai a karkare kasuwar musanyar 'yan wasa Federico Chiesa kaɗai aka saya, wanda wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ya ka ƙarshen wato tsammanin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold akan cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin za ta sauya abubuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa mamallaka ƙungiyar ba su da shiri na ganin sun kashe wasu kuɗaɗe masu kauri domin ganin cewa sun biya albashin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya ci gaba da murza leda wannan ƙungiya. To shine inda lissafi yake ƙoƙarin kwaɓe musu, saboda suna ganin saukar da kai da kuma yadda da ƙungiyar da ɗan wasan yi shine abin da suke ƙoƙarin amfani da shi. Ka gane ai, irin wannan yadda da ke tsakani da kuma yarje musu da ɗan wasan yi shine abin da suke ƙoƙarin amfani da shi saboda su biya shi kuɗaɗe ɗan kaɗan domin ganin cewa ya sabunta contracts a cikin wannan ƙungiya. To wannan shine a halin yanzu ya ba da dama mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta shiga cikin lissafin kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Trent Alexander-Arnold, bayanai sun tabbatar da cewa gabaki ɗaya kansa ya juya ne ma a shekara ta 2024 lokacin da ya gane Liverpool gabaki ɗaya ba ta da wani alƙibla. Kasuwar musanyar ɗan wasan shekara ta 2024 ba, kasuwar ɗan wasan da ta gabata, a nan ne ɗan wasan ya fita sha'anin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool gabaki ɗaya, saboda yana ganin a wannan lokaci sun fi mai da hankali ne masu kan maganan wato cefanar da 'yan wasan su kawai da kuma samun kuɗaɗen shiga. Yawwa, kuma suna ganin cewa a daidai wannan lokacin Real Madrid a shirye take domin ganin cewa ta yi wa ɗan wasan da ba zai iya cewa a'a ba. Kuma su ma Liverpool ɗin suna ganin da sun yi wannan tayi tuntuni da hakan ya taimaka musu. Saboda lokacin da suka yi ta wannan gwagwarmaya na maganan ai ta ka sabbin mai horaswa, ai maganan ka daraktan wasanni, ai maganan cefanar da 'yan wasan da ba a buƙata, a nan kowa ya manta wai da Trent Alexander-Arnold ma contragin sa ya zo karewa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To shine inda lissafin ke a halin yanzu. Saboda yanzu haka mamallaka ƙungiyar, bayani na gaskiya shine in suna da wayo, ba da maƙudan kuɗaɗe ana albashi har euro miliyan 10 ko fam miliyan 10 wa ɗan wasa irin Trent Alexander-Arnold ya fi amfani akan ka je ka kashe euro miliyan 50 ka cefano ɗan wasan baya domin ka maye gurbin Trent, ka ba da euro miliyan 30 a cikin kuɗaɗen albashi da kuɗaɗen garaɓasa wannan ɗan wasa, ka ba da euro miliyan 15 wa jami'in wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya, hakan ya fi kwanciyar hankali. Amma kuma Liverpool lissafin da baya wannan ɓangare ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba, musamman ma a halin yanzu da sun riga sun sallamar da jerin 'yan wasa masu karɓar maƙudan kuɗaɗe irin su Jordan Henderson, Firmino, Sadio Mane, Joel Matip da ɗan wasa wato James Milner, Thiago Alcantara duk sun bar ƙungiyar, har da ma menene sunansa Naby Keita duk an sallamar da su, ga ma Fabinho duk sun tafi, kuma sun ci ɗan wasa masu karɓar kuɗaɗen albashi kaɗan. Ɗan wasa Alexis Mac Allister, Dominic Szoboszlai, Ryan Gravenberch, Endo Wataru duk ɗan wasa ne wanda ba wani kuɗaɗen albashi masu kauri suke karɓa ba. To amma kuma shi Trent garin yake kawai Liverpool ɗin gabaki ɗaya halin yanzu ba su ɗauki komai da ɗumi ba a daidai wannan lokaci. Yanzu Trent bayanai sun tabbatar da cewa rayuwarsa gabaki ɗaya da zuciyarsa gaskiya tana kan Real Madrid ne. Kuma musamman da kuɗaɗen garaɓasa da yake gani zai samu, kuma idan ya je wannan ƙungiya san za a tallata shi duniya da san shi, kowa zai san wane ne Trent Alexander-Arnold, shine abin da yake kallo a halin yanzu. Amma kuma akwai mu'amala mai kyau tsakaninsu da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wanda ana ganin ba zai watsar da wannan kai tsaye cikin kwanciyar hankali ba. To bayanan halin yanzu nuna cewa dama idan Trent yana so Ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool cikin kwanciyar hankali ba tare da ya ɓata waɗannan magoya bayan da suke goyon bayan ƙungiyar ta Liverpool suke ɗora yardansu akan wannan ɗan wasa tare da mu'amala mai kyau a da yake kansu ba, shine ya bar ƙungiyar ta Liverpool a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Kuma idan ya tashi tafi, zai tafi ne tare da alƙawarin cewa Real Madrid za ta danƙa masa kashi 60 ko 70 na kuɗaɗensa na wato sanya hannu akan kontragi a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci, ko in ce Real Madrid din a daidai wannan lokaci. To lissafin shine yanzu idan ya haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi aka amince da shi, to lissafin zai koma kan mamallaka ne, mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar, na cewa su ne suke son kuɗaɗe ba makomar 'yan wasansu ba, ba kuma nagartan tawagansu ba a daidai wannan lokaci. Idan suka amince da ta yin da Real Madrid ta yi suka ce bana da shi ba kenan. Idan haka kuma ta faru, kaga shine da mafita. Sun sayar da shi, laifi ya koma kansu, su ne 'yan iska masu son kuɗi, shi kuma ya tafi cikin kwanciyar hankali ya samu abin da yake so da dangana wannan ƙungiya ta Real Madrid. Kaga babu mai zagin sa, sai dai a ce ya tafi ne dan babu yanda iya, kuma contractin sa ya zo ƙarshe, hasali ma shine ya taimaka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma kuma a daidai wannan lokaci mahukuntan suna ganin cewa tabbas dan wasan yana da wuri mai kyau a cikin zuciyarsa, wannan mu'amala da yake da shi tsakaninsa da magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool. Shi yasa abin da ake buƙata ita Liverpool din, abin da take buƙata a halin yanzu ta sallamar da Trent shine dan wasan ya zo kai tsaye yake musu ina so in bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To in da ya kawo wannan bayanai sun nuna cewa ƙungiyar ta Liverpool za ta ci fana. To kuma sun sani saboda wannan mu'amala mai kyau da ke tsakanin su da magoya bayan ba zai haka ba. Shi yasa suke da ƙwarin gwiwan cewa abu yana nan a cikin lissafi ta hanyar da ya dace a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To kuma ana tunanin za su yi amfani da wannan ne har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana domin ganin cewa sun sabunta kontragin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a cikin sansanin ƙungiyar. Kuma hakan suna ganin zai taimaka su sanya matsin lamba kan Real Madrid da kuma Trent Alexander-Arnold. Dan sun san ba zai taɓa kawo wannan tayi na cewa yana son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. To idan har suka dage suka kulle yarjejeniya da shi, shikenan lissafi ya kankama. Amma a halin yanzu bayani na gaskiya shine Trent yana da dama mai kyau a hannunsa ne ya kulle yarjejeniya ma a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa na sauya shiƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kyauta. Kuma ya sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta buƙaci aƙalla euro miliyan 40 kafin ta cefanar da shi. Shi karan kansa ya sani. Yawwa, idan ma hakan yana nufin cewar tabbas za su yi wasa da rayuwarsu, su yi kasada ga baki ɗaya na ganin cewa sun cefano wani sabon ɗan wasan baya wanda mai gurbin Trent, aiki ne ja ƙwarai da gaske. Amma fa sai dai idan har Trent ya ji ya ce musu kai ina son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Yanzu abin ya koma kamar harkar ƙwallo ne, wanda ya fara fitowa a zira masa ƙwallo kawai shikenan. Trent yana son barin Liverpool, kuma wannan bayani ya gamsar da kai cewa dan wasan yana son barin ƙungiyar ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da yake ƙoƙarin barin Liverpool, yana ƙoƙarin kare kansa duka a lokaci guda. Kawai shine lissafin a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar a halin yanzu. Liverpool dai suna iya kallon mu su ce dai a daidai wannan lokaci har riga an kama su, amma kuma ta wani hanyar ba a kammala kama su ba. A cikin sansanin Real Madrid, kafin mu karkare in baka ajiye bayanin Trent Alexander-Arnold, Jude Bellingham dan wasa ne wanda ya zira ƙwallaye 7 a wasanni 8 da suka gabata, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a waɗannan wasanni 8 ɗin shine suka taimaka mata ta hau saman teburi. Dan wasan ana iya cewar ganiyarsa ta zo a daidai lokacin da ganiyar ƙungiyar ta Liverpool ta kankama. Dan na ga rubuta takardar haƙuri wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan wannan bugun da gaze mai tsaron gida da ya bar din, inda ya bayyana cewar abin da aka san Real Madrid da shi da 'yan wasanta da shi shine ba sa haƙura, kuma shi ma bai haƙura ba, ya ci gaba da tsakami, gashi ya kasa ka bako. Dangane da maganan alƙalan wasa da su da Vinicius Junior, alƙalin wasa dai ba a san da ya rubuta daidai abin da ya faru a wannan wasa ne, bai ƙara ba kuma bai rige ba, magana ta gaskiya. Yawwa, to wannan bayani nasa an bayyana cewa shi ne ya taimaka Vinicius Junior na cewa zai rasa wasanni 2 ne kacal a halin yanzu. Mai kwani da ya kira ne ta surutu ya ce wallahi a bar shi ya rasa wasa 4, to ai da yiwuwar ma yana iya rasa 12 saboda babu ƙwallo a cikin filin wasa. Yanzu dai Real Madrid tana da dama mai kyau a hannunta na ganin cewar ta wato yi ɗaukaka kara dangane da wannan jan kati nasa zuwa ranar Talata, an Talata ta wuce shikenan. Yawwa, kuma an bayyana cewa a halin yanzu wai abin da mahukunta a cikin sassanin Real Madrid ba su gane ba shine ta ya za a mai da hankali kan abin da Vinicius Junior mai tsaron raga, ba a mai da hankali kan abin da mai tsaron ragan yau Vinicius da fusata shi ba. To ai da lissafi ne abu shi mai masa babu abin da ya masa ga maka.
Wanda bayanai sun tabbatar a halin yanzu Vinicius yana iya kasancewa a cikin tawagar Real Madrid da za su murza leda a gasar cin kofin Super Cup ta ƙasar Spaniya. Duk da har yanzu ba a kammala yanke hukuncin wasa huɗu ne zai rasa ko 12 ba, saboda dokoki sun bayyana cewa wasa 12 ya kamata ya rasa ko zuwa ga huɗu kai zuwa 12, saboda ɗan wasan ya karya doka na ƙwallo ba ta cikin fili, ya aikata laifi akan mai tsaron raga. An bayyana cewar bayan karkare wannan wasa, 'yan wasan Real Madrid sun ga masa ya kamata ya kwantar da hankalinsa, ya gane cewar ƙwallo ba hauka ba ne. Maganan gaskiya, saboda sun gaya masa idan aka bashi jan kati su suke shan wahala ba shi ba. Yawa, duk da dai gaskiya bayan jan katin sannan ma Madrid ne ta taka rawar gani gaskiya a daidai wannan lokaci. Kai za mu jira mu gani da lamura za su kasance a daidai wannan lokaci. Daga ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko na kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.